A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sunana Honorable Kamal Habib Alti, wanda aka fi sani da Ɗan Malam, tsohon ɗan takarar majalisar jiha domin wakiltar al'ummar Funtuwa a jam'iyyar APC, kuma ɗan jam'iyyar APC. Na farko dai ina so in yi amfani da wannan dama in yi godiya ga ɗaukacin magoya baya, musamman masu girma delegate na jam'iyyar APC da shugabannin jam'iyya na ward 11 da kuma esco esco na jam'iyyar APC da kuma iyayen gidana waɗanda suka riƙa amfani da dukiyarsu da lokacinsu kuma suka yi baƙin jini saboda soyayya da suke mana da ƙauna da mara mana baya da suke yi, suka yadda suka amince su zo su kashe dukiyarsu su ba da lokacinsu akan su dafa mana domin cikar burina da al'ummar Funtuwa. To ina godiya ga waɗannan mutanen da na lissafo da waɗanda kuma Allah bai bani ikon damar lissafo su ba, duka dai ina godiya bisa ga yadda aka nuna mana ƙauna. Lallai na ga ƙauna, an nuna mana soyayya da ƙauna, musamman shugabannin jam'iyyar APC na Funtuwa. Ina godiya a gare ku, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba mu ikon cin gajiyar wannan haƙuri da mu da ku baki ɗaya. Bayan godiya kuma ina so in yi amfani da wannan dama in isar da saƙo guda ɗaya zuwa uku. Saƙo na farko shine ana ta yaɗawa a kafafen yaɗa zumunta, wato social media kenan. Dama nan ne ko mai girma gwamna ya sha faɗin cewa nan ne ake yaɗa ƙarya da gaskiya. Sai mutum ya ci ya ƙoshi kawai ya zo ya ƙirƙiri magana ya yaɗa ta wadda ba ta da asali, ba ta da tushe, ba ta da mafari. Baka ji ba, ba gani ba, a zo a bakinka a ci ma albasa. Na farko ina ta ganin maganganu ana cewa wai na fita jam'iyyar APC, wanda ina faɗin wannan magana ƙarya ne. Mutane ya kamata su riƙa amfani da hankali ba jita-jita ba. Yau idan an ji Ɗan Malam ya ce ya fita APC daga bakin shi, ina da shafi a Facebook, ko aka ga na rubuta a shafina na cewa na fita APC, ina da shafi a Instagram, ko aka ga na rubuta, ina amfani da WhatsApp, ko aka ga na rubuta, ko kuma yadda yanzu 'yan jarida ke hira da ni aka ga na kira su na ce na fita APC, to ya kamata ya amfani da wannan magana. Amma jin wani ya ce na fita, wannan ba adalci ba ne. Manzon Allah yana ce mana umirna anna kuma biz zawahir wallahu yatawalla sara'ir. Manzon Allah ya ce ku yi amfani da zahiri, baɗini ku bar ma Allah. To yawanci abin da ke cutar da mu kenan, jita-jita ko kuma faɗa da abin da mutum bai ce ba. To ni ɗan jam'iyyar APC ne, ina jam'iyyar APC tun daga lokacin da na shige ta har ya zuwa yanzu, ni ɗan APC ne. Magana cewa kuma ban APC, wannan kuma na Allah ne. Ban san me gobe za ta yi ba, ban san me jibi za ta yi ba. Ƙila ina cikin wannan magana Allah ya ɗora rayuwata, ko kuma zuwa anjima Allah ya ɗora rayuwata ko gobe. Idan na ce ina APC har abada, to idan na mutu zuwa anjima ko gobe fa, kaga maganan ma rayuwa ta ƙare, ballantana APC. To ina kira ga al'umma su san cewa duk wanda ya faɗi cewa na fita APC, wannan ya faɗi ra'ayin shi ne. Kuma idan kai ma wani ƙage ko ka ɓata ma wani suna, wannan kuma tsakaninka da Allah. Na biyu kuma hotuna suna ta yawo a social media, musamman akwai hotuna kamar ɓangare biyu da suke ta yawo a satin nan a kaina. Akwai hotona da yake yawo da ni da Injiniya Nura Khalil, akwai kuma hoton da yake yawo tsakanina da Honorable Yakubu Lado Ɗanmarke da Ahmad Babba Kaita. Na farko dai bari in yi magana akan hoton da yake yawo tsakanina da Injiniya Nura Khalil. Injiniya Nura Khalil, kowa dai ya san gidanmu gida ne da ake hulɗa da dubbannin mutane, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da aƙidoji daban-daban. To ni na fito daga wannan gidan. To duba da inda na fito, mutane da dama za su so su yi hulɗa da ni. Kuma na san akwai alaƙa tsakanin Injiniya Nura Khalil da kakana tun sama da shekara 20, wanda akwai lokutan ma da in za su yi magana, Allah ya ji ƙanshi, ni yake sawa in yi magana, in kira mai shi ta waya su yi magana. To mun yi hoto da shi, tabbas ya neme ni, na je mun yi magana. Magana ce muka yi, amma kuma ni ba mun yi magana ta cewa na fita APC ba ko na dawo NNPP. Amma tun daga lokacin da aka yi zaɓuɓɓuka, na san soyayya ce da ƙauna ya sa jam'iyyu da dama a ƙasar nan sun kai guda 10 sun yi mani tayin in zo in musu takara. Na san ba wani abu suke kallo ba, dan na isa ba, ba dan na fi kowa ba, ba dan na fi kowa cancanta ba. A'a, kyautata zato ne.
Na ganin cewa na samu wata ɗaukaka, al'ummar Funtuwa suna so na. Can ban samu primary election ba, wasu suke gani in zo in musu takara, har da ita NNPP ɗin nan da ake magana, mai kayan gwari ake ce mata ko mai kayan marmari, su ma sun mini wannan tayin. To amma abin da nake faɗi musu cewa ko shi injiniyan na gaya mishi cewa ni ban da kaina. Ina da iyayen gida a APC waɗanda sun kashe mana dukiyarsu, sun ba da lokacinsu, sannan ni na jam'iyyar APC ne. Ba zai yiwu in yanke hukunci da kaina ba, dole sai na gaya musu na ji ra'ayinsu. To ga abin da ake cewa, kuma ina da iyaye, ina da abokai. To ni ba zan iya yanke hukunci na ba sai abin da waɗannan iyayen gidan nawa da abokai suka ce, sannan zan yanke hukunci. Iyaka maganar da na san mun yi magana da shi kenan. In an ɗau kuma ta janibin hoton da yake yawo da ni da Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke da shi Babba Kaita yake, Ahmad Babba Kaita, wannan ya tsohon hoto ne. In ba zan iya mantawa ba, tun kusan watan Maulidi akwai lokacin da aka yi attempting na cewa za a yi bikin sauka a makarantar gidanmu. To ganin ina hidimar siyasa, ana ganin cewa ina da connection da su waɗannan 'yan siyasa, an ba mu takardu mu je mu kai musu. To a al'ada ta babba, idan ka je wajen babba kai ma ana ganin kamar wani ne, babba zai nemi ka yi hoto da shi. To ni kuwa ban ɗauki yin hoto da wani babba babba ba, ko a wace jam'iyya yake, wai wani abu. Mutum ya ce kai hoto da shi, to ai ba wani aibu ba ne ba. Wannan dalilin ya sa a wannan lokacin mun je kan issue na bikin sauka da za a yi a makarantar gidanmu, kafin a zo a ce ba a sa lokaci ba, mun haɗu da su mun yi hotuna. To ni ina ganin ɗaukar hoto ko haɗa kanka da hoto da wani ba shi ke cewa a ce ka fita jam'iyyar shi ko ka bar jam'iyya ba. Duka idan muka ɗauki iyayen gidan nan namu, sukan haɗu da 'yan PDP ko wata jam'iyya kaga sun yi hoto. Amma wannan bai nuna a ce an fita jam'iyya. Ina so in jawo hankalin mutane su sani ina nan a APC har yanzu. Ni ɗan APC ne, ko ba komai ni ba zan iya kallon mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ya yi gabas ni kuma in yamma ba. Saboda na sha gaya wa mutane cewa ni alaƙar da ke tsakanina da shi, ko shi ya faɗa ko muƙami da mai girma gwamna ya bani na riƙe, ba wai don na yi takara ba ne ba. A'a, alaƙa ce ta tsakanin gida da gida. Akwai alaƙa tsakanin shi da iyayena tun 1976, ya faɗi mana haka. Sannan kuma ni ya ɗauke ni ma kamar jika, don wasan jika ma yake mani. To ni bisa ga al'ada ban iya yanke hukunci sai da umarnin iyayena. To ko da na ce zan bar APC ma, iyayena ba za su bar ni ba, saboda alaƙar su da mai girma gwamna. In dai mai girma gwamna yana zaune a APC, to iyayena ba za su bar ni ba, ko da ina da ma wannan niyya a cikin raina. Sannan kuma ina da mabiya magoya baya waɗanda suke so na. Su ma haka nan sai a ji na fita jam'iyya ba tare da na zo na tuntuɓe su ba. Ai ba a yin siyasa haka nan. Ba ni kaɗai nake siyasa ba. Yawanci waɗanda suke bi na a siyasa, idan an cire iyayen gidana, ba suna bi na ba ne don wani abu da zan ɗauka in ba su don ban da shi. Soyayya ce da ƙauna. To haka nan kuma ba zai yiwu in riƙa gara kansu ba sai dai su ji na yi kaza. Mu tsarin tafiyar mu, duk abin da za mu yi mukan zo mu zauna a teburin shawara mu ga menene mafita. Bayan mun yanke namu a mu masu matsakaicin shekaru ko masu ƙarancin tunani da masu koyon siyasa, to sai kuma mu miƙa can sama wajen iyayen gidan namu. To ko da mun taho da namu, su iyayen gidan namu, tun da ko Hausawa sun ce abin da babba ya hango, yaro ko da ya hau dutsen dala ne ba dole ya hango ba. To idan muka je da abin wajen sama, iyayen gidan nan namu suka ce ga abin da za a yi, to ko da a cikin ranmu muna son wannan abin, za mu haƙura. To a ƙarshe dai ina so in gaya wa mutane ni ina na APC har yanzu, har lokacin da nake wannan magana. Kamar yadda na faɗa, ba mu san me gobe za ta yi ba, ba mu san me anjima za ta yi ba. Don anjima ko gobe Allah na iya ɗaukar rayuwata, ka ga maganar APC ta ƙare. Ina kira dai ga mutane a daina ɗaukar jita-jita. Idan kuma ɗaukar hoto da wani ko wasu shi ya ɓata mutane rai suke ganin cewa na fita APC, to da Allah su yi haƙuri. Wannan hoto ni ban ɗauki ɗaukar hoto a matsayin abin da ba daidai ba. Na sha ganin farofesoshi na addinin Musulunci sun yi hotuna da fafaroma. To shi kenan idan kana farofesa ko kuma kana limami ka yi hoto da fafaroma, shi kenan ka fita Musulunci ka koma Kiristanci ko ka koma kafirci? Ai ba yanzu misali, yanzu ni a matsayina na musulmi ɗan Funtuwa, sai kuma aka ganni na je Legas na yi hoto da wanda ba musulmi ba, shi kenan ɗan malam ya koma Kirista kuma ya koma ɗan Legas? Ai hoto ba wani abu ba ne ba. Dalilai da dama suna iya sawa a yi hoto.
Ko mu'amala ko kyakkyawan mu'amala. Ni ina tunanin ma ni ne nike fatan Allah ya da shi Injiniya Nura Khalil ɗin zan janyo shi ya dawo jam'iyyar APC ya zo ya mara mana baya, da shi Sanata Yakubu Ladan su kyala waccan takarai su dawo jam'iyyar mu ta APC su zo su mara mana baya. Ina tabbacin Allah ya da aka yi haƙuri, ko ba mu janyo su ba, to Allah ya da za mu rarako musu mutane mu dawo da su jam'iyyar APC. Fatan mu dai jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa, in Allah ya yarda mu ga mun samu nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.